Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Labarin da muke ɗauke da shi yau, muna ɗauke da wani sabon labari wanda ya zo muna a daidai wannan lokaci. Idan farko ne zai ta wannan tasha mai albarka Media TV, kuma na subscribing, ku like, ku sharing. Mun sami labarin cewa Emmanuel Macron ya hidda wata sanarwa, gwamnatin ƙasar Faransa ya hidda wata sanarwa, wata hira da aka yi da shi a kafar talabijin na ƙasar Faransa, da cewa jakadan Faransa da yake jamhuriyar Nijar zai bar jamhuriyar Nijar ya koma ƙasar Faransa tare da sojojin Faransa da suke ƙasar Nijar. Sojojin Faransa waɗanda suke ƙasar Nijar soji 500,000 wanda za a janye a ƙasar Nijar ƙarshen wannan shekara. Kamar yadda muka sami labari a cikin wata kafa, inda muka sami labarin cewa an yi shirya da gwamnatin ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda ya jaddada cewa zai janye sojojin shi daga ƙasar Nijar tare da ambasadar ɗin shi da yake ƙasar Nijar. To wannan ya kuke kallon wannan janyewar sojojin ƙasar Faransa daga Nijar da kuma ambasad? Allah ya tabbatar muna da alheri. Idan farko ne zarta ku wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribing, ku like, ku sharing. Mun gode biyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku zan bibiyan mu a kowane lokaci, za mu dinga kawo muku duk wani labari na ƙasar Nijar, abin da ya shafi ƙasar mu ta Nijar. Allah ya tabbatar mana da alheri. Ko muna sharing wannan bidiyo, ku yi mana sharing ɗin shi a ko'ina saboda mu sami mabiya, mu dinga don ƙara mana ƙarfin gwiwa domin isar da ayyukanmu. Fatan alheri zuwa gare ku.